اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Yau insha Allah ta'ala za mu tiki an isra na Musa alayhi salatu wassalam. Ƙarshen tika tiki tik ba yau za mu tike ta insha Allah. Ai mun yi kusan karatu huɗu muka mata ba? Huɗu fa. Za mu mun yi magana akan a gwagwarmaya da aka yi da Annabi Musa alaihi salatu wassalam da kuma Fir'auna. Dan Musa, Fir'auna ya ga cewa fa idan ya ci gaba da tunawa da Annabi Musa al'amarin zai lalace mar. To sai ya canza salo na ya nemi Annabi Musa ya kawo hujja. Annabi Musa ya kawo hujja. Fa alqa asahu fa idha hiya thawbanun mubin wa naza'a yadahu bayda'u lin-nazirin. Annabi Musa alayhi salatu wassalam ya jefar da sandar shiga ta zamanto katoto kumurci. Yana cire hannunsa, ita ma hannunsa ma fa idha hiya bayda'u lin-nazirin, hannunsa sai fari sol, duk wanda yake gani ya gani. Sai ya ce oh to na gane karatun. Wannan kenan wani tsafi ka je ka koyo a bayan barin ka garin mu nan shekara 10. Ka je ka koyo tsafi ne dan ka fitar da mutanen garin nan. To amma in dai irin wannan ne zaka san me za mu maka. Ai za mu tattara maka matsafa, iya matsafar da za su kare tsafinka. An zo an fafata tsakanin Annabi Musa alayhi salatu wassalam da matsafan da aka tattaro na ƙasan Masar da kewaye, da suka jefar da sandunansu da igiyoyinsu a idanuwan mutane, sai suka yi rufa ido, suka ga cewa mutane suke ganin ganan macizai suna ta shiga cikin juna. Annan Musa, Allah sarki ya ba mu labarin wannan ya sa annan Musa ma ya tsorata, saboda yadda sai Allah ya ce waja'u bi sihirin azim. Allah ya ce sun zo da tsafi mai girman gaske. To amma Allah ya ce sai muka yi wahayi ga Annabi Musa cewa kada ka damu, kada ka tsorata, kai ne za ka yi nasara a kansu. Kawai abin da ake buƙata shine jefar da sandanka. Annabi Musa sai jefar da sandarsa, fa idza hiya talqafu ma ya'fikun, sai take ta cinye wannan ƙaryar da suka yi na tsafin rufa'idan. Maci Annabi Musa ta dinga cinye wannan itacen da kuma wannan igiyoyin. To daga nan su matsafa suka ga cewa fa tunda ai zuru bata cin zuru, ai tsafi baya cin tsafi, ai duk wanda abin da ya ci wannan tsafin to shi din ba tsafi ba ne, gaskiya ne. A take suka musulunta, suka miƙa wuya ga da'awar Annabi Musa, Annabi Harun. To Fir'auna kuma daga nan sai ga cewa inna hadha la makrun makartumuhu fil Madina, wani makirci ne shi din ma kuma. Daka innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr. Aina ma gano karatun shine babban ku da ya koya muku tsafi. Wanda muka ce malaman tafsiri sun ce a nan akwai wautar da Fir'auna yayi. Mutumin da bai nan shekara 10 ta ina zai ya koya musu tsafin? Wanda kuma daga nan Madina ya tafi, daga Madina Masar ya dawo. Kuma da aka tashi tara matsafan nan cikin gari kyau aka taro matsafan. A ina ya bi su da wannan tsakanin lokacin da aka sa na za a yi zaman, a ina dige kiwa ya je koya musu tsafi? To suka ce babu wani abu da zaka tada mana hankali da shi, mu miƙa wuya ga Allah, wannan rayuwar duniyan kaɗai shi zaka iya hukuntawa, amma duk wani abu da ba rayuwar duniyan nan wallahi ba za ka iya hukunta ta ba. Kuma rayuwar duniyan mai karewa ce, lahira ita ce wanzazziya. Fir'auna da aka dawo gida ya ga cewa idan ya bar al'amarin Annabi Musa a hakan nan, abin fa zai lalata masa mulkin sa da bautar da ake masa. Dama bokan shi ya gaya masa cewa za a haihu wani yaro da zai zanto sanadiyan hamɓarewar mulkin sa. To sai tunanin ya kamata yanzu ya yaƙi Allah Musa. Nuna mutane cewa in dai Musa na cewa yana da Allah, kuma shi ma Fir'auna ya ce shi Allah babba, shi Allahn Allah, shi ya ma fa Allah Musa Allahntaka, kun gane ana rabbukumul a'la a tunaninsa. To yanzu bari ya je su yi yaƙi da Allah Musa. Da haka magana za ta ƙare. A nan ne Allah madauki sarkin na musu kuskuren su. Kamar yadda Allah ya faɗa cikin suratul Qasas aya ta 8, Allah ya ce inna fir'auna wa hamana wa junudahuma kanu khati'in. Dama da Fir'auna da Hamana da sojojin da suka assasa dan yaƙar da awar Annabi Musa, Allah ya ce ai sun kuskure, ba za su taɓa cin nasara ba. Ta ya za ka yi fito na fito da Allah kuma ka ce za ka yi kaiwa zuwa gacci? Ai baka isa ba ai. To a cikin Ghafir aya 36 zuwa 37 Allah ya gaya mana yadda Fir'auna ya sa Hamana ya gina masa dogon bene, wanda wannan dogon benen zai hawo ya je yaƙi Allah Musa. Wa qala fir'aunu ya Hamana ibn li Sarhan. Fir'aun ya ce ya kai Hamana. Dama Hamana shine ministan shi na aikace aikace. Yace ka gina mun dogon bene, la'alli ablughul asbab, ina so in je in riski hanyoyi, asbabas samawati, hanyoyin sammai, fa attali ila ilahi Musa, in je in leka in tarar da ubangijin Musa, in leko in gan shi. Wa inni la azunnuhu kadhiba, ina ganin ƙarya Musa yake yi. Wannan ne yake nuna maka wutan wanda yake ganin Allah baya sama, Allah yana ko ina. Fir'auna ma ya fika hankali kenan. Fir'auna ina ya ce a gina masa benen yayi ina? Yace la'alli ablughu asbabas samawati fa attali ila ilahi Musa. Da haka ya ce ina ganin cewa ƙarya yake, kuma ni zan je in yaƙi Allah Musan, za mu yi gaba da gaba in kashe Allah Musan, in dawo a cigaba da harkokin da za a yi. Haka Allah ya sake ba mu labari a cikin Qasas. Wa qala fir'aunu ya ayyuhal malaw ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Yace ya ku tawagar fadawa na jiki jiki na, ban san kuna da wani abun bauta kuma bayana ba. Fa qilli ya Hamana ala tini, ya Hamana a gina, a samu tubalai, a gina block block, a sa su a wuta su yi ƙarfi, a gina mun bene dogo. Faj'al li Sarhan la'alli attali'u ila ilahi Musa, ina so in je leka in ga ubangijin Musa, wa inni la'azunnuhu min al-kadhibin, ina ga ina cikin makaryata Musa. Da haka ni ban yarda ba ma, zan je samu Allah nashi, da haka in leka in ga Allah nashi mu yi mu gama. Nan a wannan ayoyin malamai suka ce akwai wani wauta da shi Fir'auna yayi. Wautar da ya shine so yake sai ya tabbatar da allantakarsa, wadda kuma a lokacin da yake ƙoƙarin tabbatar da allantakarsa ma mutane, zuciyar shi tana gaya mishi cewa abin da yake fa shi ya san ƙarya yake. Wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Zuciyar shi ta san cewa shi ya san shi ba Allah ba ne, tunda a lokacin da ake wannan yamutsin mahaifiyar shi na da rai bata mutu ba. Ai ya san haifan shi aka yi, bai kamata wanda aka haife shi zanto Allah ba. Kinan kafin a haife shi mutane a wani hali suke, wa suke bautawa? Baban shi kafin a haifi babansa mutane hali suke yi. Shi yasa Imam Az-Zamakhshari a cikin littafinsa Al-Kashshaf, tafsirinsa, yake cewa ya je ya sa masa dogon bene, ya ɗauki kibiya ya harba sama. Da ya harba sama, Zamakhshari yake cewa sai Allah ya ce to sa masa kibiyar tashi a cikin jini. Aka mala'iku suka sa a cikin jini, ce ku je mai kayan shi. Aka je masa kayan sai ya ce haba masha Allah, na kashe Allah Musa. A wannan zaman da kake gani ana maganar dogayen bene, malamai suka ce benen da Fir'auna ya gina yanzu a duniya suka ce babu bene da za a samu da yake da tsawon sa. Kuma a wancan lokacin kar ka manta babu crane crane, babu bulldozers, babu waye. Da wani technology aiki wajen gina wannan benen, da wasu malamai suka ce benen ya kai kusan hawa 700. 700 story building a sama da wani bene gina. Har malamai suna kwatanta in kace za ka ɗaga ka hango ƙarshen benen, to sai dai hularka ta faɗi, dan garin ɗagawa za ka dungura ta baya. Amma hakan nan da wani technology yayi, wasu injiniyoyi suka tsara, ina aka sa filoli, wani rodina aka yi amfani da shi, tubalan kwana aka ana ginawa, birkilolin, ka gane ai. Shi yasa Allah madaukin sarki yake cewa duk abin da yanzu muke ganin ana yi na wayewa, Allah ya ce a da an riga an yi shi. Wa ma balagu mai ishara ma atainahum fakadzabu rusuli. Allah ya ce yanzu ba ku samu 1 bisa 10 abin da aka ba mutanen da na wayewa da civilization da hadara da abubuwan jin daɗi ba. Amma in ƙaryatawa ne yan da ne ka su ƙaryata, ba ku da duniya kala kuke ba. Kala ke zai suɗi suɗi ake yi, an riga an cinye duniyar a da. Allah cikin suratul Ghafir aya 37 Allah ya ce wa kadhalika zuyina li fir'auna su'u amalihi. Allah ya ce haka muka zayyana wa fir'auna, muka ƙawata masa mummunan aikin sa, wa sudda anis sabil. Allah ya ce muka togace shi, muka katange shi daga dubbin tafarkin ƙwarai. Wa ma kaidu fir'auna illa fi tabab. Allah ya ce makircin fir'auna bai kasance ba face cikin asara da halaka. To fir'auna da ya ga da'awar Annabi Musa ta yi yaɗo a cikin Banu Isra'ilawa, ana ta musulunta, ana ta bin Annabi Musa. To sai ya ga cewa fa ya kamata ya ɗauki matakin da zai hana Banu Isra'ilawa bin Annabi Musa, dan idan ya ƙyale su za a zo a wayi gari za su bi addinin Annabi Musa gaba ɗaya, su yi ƙarfi, ƙarfin su kuma ya sa su zo su fara yaƙan Kibɗawa, Wannan ya zama sanadiyan hambarewar mulkin sa. Kuma tunda da'awa ce ta gaskiya, Quraysh tana gaya mishi, wasu da ba Banu Isra'ilawan ba ma da ke kewayen Masar da bayan Masar za su ji labari, za su musulunta. Annabi Musa zai yi ƙarfi akan ƙarfinsa, ya dawo kuma ya yaƙe shi. Da haka sai fara tunanin yanzu ya kamata ya fara kashe Banu Isra'ilawa kawai. To wala taziru waziratun wizra ukhra wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Idan Annabi Musa ya zo da annabta, su sun musulunta, su mai laifin su? To amma saboda ai kabila Annabi Musa ne, ya ga ya zai ya ga ya ƙara kuntatawa Annabi Musa alaihi salatu wassalam, sai ya ɗauko wannan tsarin. Da haka daga nan yasa aka fara kashe mazaje manya da ƙanana, kowa da kowa. Mata kuma ana kama su ana bautar da su a matsayin kuyangan Kibdawa. Wannan yasa mutanen da Musa suka shiga cikin damuwa. Shine labarin da Allah ya ba mu a cikin suratul A'raf aya ta 127 zuwa 129. Allah ya ce qala al mala'u min qaumi fir'auna. Ƴan kusa kusa manya manyan fadawan Fir'auna suka ce atazar Musa wa qaumahu li yufsidu fil ardi. Yanzu kai Fir'auna kana kallo zaka bar Annabi Musa da mutanansa Banu Isra'ilawa su zanto mabarnata a ban ƙasa, wa yazaraka wa alihataka, su barka da kin bauta maka, kine su ki bauta maka, ba za su bauta maka ba. Qala, sai ce kada ku damu, sanuqattil abna'ahum, za mu dinga kashe 'ya'yansu maza, wa nastahayi nisa'ahum, za mu dinga raya matansu don su zanto kuyangai da bayinmu, wa inna fawqahum qahiruna, ai mu muna saman su, mu masu rinjaye ne akan su, mun fi su ƙarfin mulki da sojoji da komai, zaka za mu yi wannan aikin. Annan Musa da ya ga an kawo mamaya cikin Banu Isra'ilawa, an fara kashe maza, ana ta kashe maza, ana kama mata a matsayin bayi, hankalin Banu Isra'ilawa ya tashi matuƙa da gaske. Qala Musa li qaumi ista'inu billahi wasbiru. Annan Musa sai ce mutanansa ista'inu billah, ku nemi taimakon Allah, ku nemi agajin Allah, wasbiru, sannan ku yi haƙuri. Babu abin da za a ci nasara akan shi matuƙar ba a yi haƙuri ba. Komai na buƙatan a yi haƙuri. Innal arda lillah. Ita wannan ƙasar da kuke ganin ta gaba ɗaya da ake ta muku wannan mulkin mallakan a cikinta, ƙasar gaba ɗaya ta Allah ce. Yurithuha man yasha'u min ibadihi. Yana gadar da ita ne ga wanda ya ga dama ya so cikin bayinsa. Wal aqibatu lil muttaqin. Dole akwai jarrabawa a cikin rayuwa, akwai jarrabawa a cikin addini, amma kyakkyawan ƙarshe yana ga masu kiyaye dokokin Allah. Ku yi abin da nake so da ku shine ku kiyaye dokokin Allah, ku yi haƙuri, ku yi juriya, in Allah da ku ne da nasara. Kuma ku nemi taimako a wajen Allah. Kada kuna ganin kuna da wani dabara, kuna da wani wayo, kuna da wani hikima da zai fitar da ku a wannan abin. Ku mai da al'amuranku gaba ɗaya zuwa ga Allah, Allah sai ka muku agaji. Qalu, to Banu Isra'ilawa da wahala tai wahala, tashin hankali tashin hankali, matsala tai matsala, kisan yayi yawa. Sai suka ce udhina min qabli an ta'tiyana. Ya Musa, an cutar da mu irin wannan cutarwar gabanin ka zo mana, an kashe mana ƴaƴa maza, an kashe manyan mu, an kulle mu a prisoner, an sa mu aikin wahala, an mana duk wani abu kamun ka zo mana da annabtan nan. An yi mana haka ne don gudun kada a haife ka. Kenan kun ga matsalar gudun kada a samu waye ne? Duk wahalar da suka sha nan kar a samu Annabi Musa ne. Wa min ba'di ma ji'tana, sannan bayan ka zo mana ma kuma gashi ana mana irin wannan azabar. Kenan a baya mun sha wahala, yanzu ma muna ƙara shan irin wannan wahalar. Qala, Annabi Musa sai ya ce asa rabbukum an yuhlika aduwakum. A Ubangijinku in Allah ya yarda zai halakar da abokanan adawarku, zai halakar da aduwakum, Allah zai halakar da abokanan gabarku, wa yastakhlifakum fil ard, Allah kuma zai maida ku zanto mamaya ma'aban ƙasa, fayanzura kaifa ta'malun. Allah zai yi haka ne dan kuɗin ya ga me za ku yi. Jarrabawa ce ai. Allah zai ga me za ku yi, shin za ku bi shi, za ku masa da'a sau da kafa, ko kuma ba za ku yi ba? Shine mai abin nan barin ku da zai aban ƙasa ya ga ya za ku yi. Sannan shi Fir'auna duk wannan faɗin da yake yi, wai yana yi ne saboda kada a canza addini. Shi yana ganin addinin da ake kai a Masar na bautarsa shine daidai. A duk wannan yaƙin da yake wai dan kada a canza addinin iyaye da kakanni ne, kada a canza addinin bautarsa ne. Shine abin da ya faɗa cikin suratul Ghafir aya ta 26, wa qala fir'aunu, Fir'aunu yake cewa zaruni aqtulu Musa, ku ƙyale ni, ku banni kawai, Zan ma kashe Musan kowa ya huta, wal yada rabbahu, ya kira ubangijinsa. Inni akhafu an yubaddila dinakum, ni ina gudun fa, ina yin wannan ne saboda gudun kada ya canza addininku, kada ya jirkita muku addini, ya kawar da ku daga bautar abin da kuke bauta na bauta ta, ya kawo muku wani abin bauta daban ya mai muku gurbi na da shi. Aw an yuzhira fil ardi fasad, ko kuma yana gudun kada ya yada muku barna a ban ƙasa, ya zanto an canza addini, yanzu barna ta yi a ban ƙasa, ana ganin ni ba Allah ba ne, wani ne Allah. Shi na ganin a ce shi ba Allah ba ne, wani ne Allah, wannan barna ce a ban ƙasa. Allah ya sa muna ganewa. La ilaha illallah. Allah maɗaukin sarki idan kana abu dan shi, to Allah zai dinga maka kariya ta ɓangaren da baka ma san wani na ma kariya ba. Shi haka Allah yake. Annabi Musa yana cikin banu Isra'ilawarsa, akwai ɗan babban Fir'auna. Kenan da shi da Fir'auna ƴaƴan wa da ƙani suke. Shi kuma yana daga cikin makusantan Fir'auna, dan shi ƙarshe ma a fari yake. Ai abin nasu ne. To shi wannan bawan Allah tun da aka fara, tun da da'awar annabi Musa ta faro, kawai sai ya nutsu da ita, yana ganin cewa ga addini ya zo, ya mutum yana tsugunnawa ya bayan gari, ya tsugunna ya fitsari, ya sha ruwa, ya ci abinci, ya ji yunwa, kuma ya ce wai shi Allah. Babu abin da yake wanda ba ma yi, babu abin da muke wanda baya yi, ta ina zai zama Allah? Bai nutsu ba. Da annabi Musa ya zo ya ce a ga wanda ya kamata a bautawa, kawai sai musulunta. Abdullahi dan Abbas ya ce a cikin Kibdawa babu wanda suka yi imani da Annabi Musa sai wannan mutumin da muka yi maganar sa a baya, waja a rajulun min aqsal Madinati yas'a qala ya Musa innal mala'a ya'tamiruna bika liyaqtuluka. Wannan mutumin yayi imani. Sai kuma matar Fir'auna Asiya, sai shi wannan dan babban Fir'auna din shi ma yayi imani. Abdullahi dan Abbas ya ce a cikin Kibdawa gaba ɗaya wannan mutumin ne kawai suka yi imani. To Annabi Musa yana cikin Bani Isra'ilawa, shi wannan mutum yana fada. Da aka yi mitin din cewa za a kashe Musa, aqtulu Musa wani da rabbahu, zan kashe Musa. Kai, wa qala rajulun mu'minun min ali fir'aun, a cikin Ghafir aya ta 28 zuwa 29, wani mutumi min ali fir'aun cikin tawagar dangin Fir'auna sai yake cewa shi wannan mutumin mumini ya yi imani da Allah, yaktumu imanahu, dama ya ɓoye imaninsa a zuciyarsa babu wanda ya sani. Ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, shin yanzu za ku kashe mutum dan ya ce Ubangiji na shine Allah? Wasu malaman tafsiri suka ce a nan ma ya nuna wa Fir'auna cewa shi mu'mini, amma wata Fir'auna bai gane ba. Kun gane sannan? A ta'uta rajulan, za ku kashe mutum an ya kula ya ce rabbi Allah. Kun gane karatu? Ubangiji na shine Allah. Kenan a nan shi ma ya ce wai ubangijinsa. Shi ma ya ce ubangijinsa ne Allah. Wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum. Kuma haƙiƙa fa Annabi Musa nan ya zo muku da hujjoji bayyanannu ƙarara daga ubangijinsa. Wa in yaku kadiban fa alaihi kadibu. In ƙarya yake to ai sakamakon laifin ƙaryarsa yana kansa, bai shafe ku ba. Me naku a ciki? Wa in yaku sadiqan, in kuma gaskiya ya zo muku da ita, yusibukum ba'du alladhi ya'idukum, abubuwan da yake gaya muku na zai same ku ɗin nan wallahi zai same ku. Fasina alaihim tufana wal jarada wal qummala wad dafadiya wad jama ayatin mufassalat. Da aka ayi guda takwas da Allah masarki tara ne, tisa ayatin, ayi guda tara da Allah ya ce turawa Fir'auna da mutanensa, ai duk ya zo da su, duk an gani ai. Kuma kowace aya guda ɗaya, lokacin da tufana ta zo suka yi duk wani tsafe-tsafen su ga tufana ta ƙi janyewa. Daga ƙarshe aka yi mitin a fada Fir'auna, ya za a yi? Aka ce muna ga alama fa mutanen Bani Isra'ila da muka rige, dama Musa ya mana bakin cewa masifa tana zuwa. A je wa Musa magana ya roki Allahnsa. Allah Musa ya janye wannan abin, ya janye mu ga mishi cewa za mu ƙyale Banu Isra'ilawa mu fitar da su a furzina, mu ma za mu yi imani. Aka samu Annabi Musa, aka ga mishi, Annabi Musa ya ce babu komai, ku tafi kawai za a janye. Ya daga hannu roki Allah, kan su je fadar ruwa ya janye. Yanzu ne yake tabbatar da Allah taka Annabi Musa, Allah taka Ubangiji Annabi Musa ba? Da suka ƙi yin imani, suka karya alƙawari, suka ƙi barin Banu Isra'ilawan, can sai Allah ya kuma su fari. To yanzu dan da farin dan dago, ai haka ne ba? Me ake ce musu? Farin dan dago ba? Dango asa yau na san ba dan ba farin dango. To yanzu wannan farin dango ma kadai suna fitina duniya.
Kaga shekara 2 da ta wuce yadda suka ja wa duniya asara. Har da jiragen sama ake musu feshi. To eh fa har da jiragen sama ake musu feshi. Ka duba yadda suka ja wa duniya asara. To ballantana suna daga cikin factors na yunwa da ta faru da ƙasar Ghana. Dan sun cinye kusan sama da kaso 40 na abin da aka noma. To ka duba wannan ma kadai Allah ya turo dan somin taɓa nema duniya, ina a ce farin da suka fi wannan farin dangon bala'i. Suka samu Annabi Musa suka ce eh a baya mun karya ma alƙawari, amma mun yi alƙawari wannan karan kan in dai har ka roki Allah ya janye farin nan, insha Allah ta'ala za mu saki banu Isra'ilawa, sannan kuma za ma ba wanda zai taɓa ku, mu ma za mu yi imani. Yace ba matsala, hukuma za a roki Allah. Annabi Musa ya roki Allah, yana roƙon Allah fari suka janye. Da suka ƙi yin imani sai Allah ya turo musu kwarkwata. Kawai zaka tashi da safe duk wani matsi matsi a jikinka samun kwarkwata tafi dubu a wurin. Hamatarka ne, matsi matsinka ne, ko inanka kawai kwarkwata ta ko ina, kana cire wasu kana zubarwa wasu na zuwa wajen. Suka sake dawowa suka roƙi Annabi Musa, Annabi Musa roƙi Allah. Suka karya alƙawari, sai Allah ya turo musu kwaɗina. Ba wanda yake bacci a ɓangaren Kibdawa. Bangaren sa Annabi Musa lafiya lafiya, ɓangaren Bani Isra'ila ba abin da suke ji. In ka buɗe randa kwaɗina, an zuba maka tuwo farfesu zaka ci an rufe, ana buɗewa sai kwaɗi ne a ciki. Shimfiɗarka kwaɗi, gidanka kwaɗi, kana tafiya inda zaka sa ƙafa ma kwaɗi. Kai abin ya ishe su, ga kukan masifa. Suka roƙi Annabi Musa, nan ma ya roƙi Allah. Da suka ƙara karya alƙawari sai Allah ya turo musu jini. Shine ruwan garin gaba ɗaya, ɓangaren Kibdawa gaba ɗaya koginsu da komai sai ya koma jini. Randa an ka buɗe ruwa jini, kwano ka buɗe jini. Amma duk da haka wannan ayoyin da suke gani, fastakbaru fil ardi, sai suka Allah girman kai a ban ƙasa. Allah ya ce to ai akwai wata hanyar daban, idan sun san wata ba su san wata ba. To shine a nan Allah yake ba mu labari cewa shine shi wannan mumini yake cewa in kuma gaskiya yake faɗa muku fa, abin da yake alƙawaranta muku nan wallahi zai same ku. Inna Allah la yahdi man huwa musrifun kazzab. Allah madaukin sarki bai datar da, bai shiryar da mutumin da yake mabarnaci sannan maƙaryaci. Anan yawo Fir'auna magana. Ai Fir'auna ya san shi mabarnaci ne a ban ƙasa, dan ya san shi ba Allah ba ne, sai kuma shi Fir'auna ya san ƙarya yake yi. Ya qaumi, ya ce ya ku mutane na, saboda shi ba kibde ne. Lakumul mulku al-yawma zahirina fil ard. A yau dai kuna da mulki da kuke da rinjaye, kuke da wani iko da hadara da wani dama a ban ƙasa. Faman yansuruna min ba'sillahi in ja'ana. To waye zai kuɓutar da mu? Waye zai sa mana nasara a lokacin da azabar Allah ta zo mana? Qala fir'aun. Fir'auna sai ce kai, ma urikum illa ma ara. Ni bana ganin akwai abin da ya dace ku yi na bauta face abin da ni nake ganin ya dace ku ci gaba da bauta mu. Wa ma hadikum illa sabilar rashad. Kuma ni bana daura ku akan wani tafarki face tafarkin shari'a. Ku bar maganan wannan dan uwan nawa, ku bi bautata kawai, shine kawai tsiran ku. La ilaha illallah. Eh mana, shi yasa manzo Allah yake cewa afdalul jihad. Manzo Allah ya ce mafificin jihadi kalimatu haqqin inda sultani ja'ir. Manzo Allah ya ce ka faɗi kalma ta gaskiya a wajen mai mulki azzalimi. Malamai suka ce wannan hadisin da manzo Allah ya faɗa kaman ka iya cewa babu wanda ya aiki da shi kololuwar aiki irin wannan mutumin. Dan ba a taɓa samun mai mulki mafi munin mai mulki azzalimi irin Fir'auna ba. A gaban shi ya tsaya ya kalle ya gaya mishi wa'annan kalmomin. A to sannan bai bar su a haka ba, da Fir'auna yake so ya wofintar da hankalin mutane sai ya ci gaba da wa'azinsa. Ya ce wa qala allazi amana ya qaumi, shi wannan mutumin da imani sai yake cewa ya ku mutane na, inni akhafu alaikum mithla yawmil Ahzab, ina ji muku tsoron kwatankwacin ranan gayya, an halakar da adawa da samudawa a baya, irin wannan tawagar da Allah ya tona mala'iku, ina jin tsoron kada Allah ya aiko mana ita fa. Mithla da'abi qaumi nuhin, kaman tawagar da Allah ya halakar ga mutanen annabi Nuhu, wa adin da adawa, wa samuda da samudawa, wallazina min ba'dihim, da wanda suka zo ma a bayan su gaba ɗaya ga irin halakarwar da Allah sarki ya musu. Wa mallahu yuridu zulman lil ibad. Duk a hakan da Allah yayi, Ubangiji bai da nufin Ya ga ya zalunci bayinsa. Me Allah madaukin sarki zai ribata dan ya zalunce ka? Inna Allah laysa bizallamin lil abid. Allah ba mai zaluntan bawa ba ne. Wa ya qaumi, duk da haka ka duba da'awa ta addinin musulunci, nuna so da ƙauna yake mutane, sai ya cewa ya ku mutane na, inni akhafu alaikum yawmat tanad, ina ji muku tsoron abin da zai faru da ku a ranar kiyama, yawma tuwalluna mudbirina ma lakum min Allah min asim, ranar da za ku juya da baya kuna masu guduwa, babu wani wanda zai ba ku kariya daga Allah a ranar kiyama. Wa man yudlilillahu fama lahu min had. Amma na sani duk wanda Allah ya riga ya batar da shi, babu wani wanda ya sai shirye da shi. Wa laqad ja'akum Yusufu min qablu bil bayyinat. Yace bari tuna muku baya. Haƙiƙa gabanin kafin Annabi Musa ya zo, mun faɗi cewa Annabi Musa dama zuriya Annabi Yusuf ne ai. Zuwan Annabi Yusuf daga ƙasar Iraki zuwa Masar shi ya kawo zuriyar Banu Isra'ilawa ƙasar Masar ai. Haƙiƙa wa laqad ja'akum Yusufu min qablu bil bayyinat. Haƙiƙa Annabi Musa a baya ya zo muku da hujjoji bayyanannu. Fama ziltum fi shakkin. Iyayen iyayenku ku kibdawan ba su gushe ba suna cikin shakka mimma ja'akum bihi, game da abin da Annabi Yusuf ya zo da shi, suna ta kwanta suna shakka kame da kuma yanzu kuke shakka a yanzu. Hatta idza halaka, lokacin da Allah sarki ya ɗauki ran Annabi Yusuf, qultum lan yab'ath Allahu min ba'dihi rasula, sai kuka ce ai bayan Annabi Yusuf Allah ba zai ƙara aiko wani manzo ba a bayan Annabi Yusuf. Yusuf ya riga ya tafi, Yusuf ya riga ya tafi, babu wani manzo da zai ƙara zuwa Masar. Kai kazalika yudillu Allahu man huwa musrifun murtab. Haka Allah madaukin sarki dama yake halakar da, yake batar da wanda yake mabarnaci mai kokwanto ya ki tsaya ya bauta wa Allah. Sai ya ce musu allazina yujadiluna fi ayati llahi bighairi sultanin atahum. Lalle wanda suke jayayya da ayoyin Allah ba tare da wani hujja da aka ba su ba, kabura maqtan inda Allah. Haƙiƙa lalle fushi ya tabbata a wajen Allah kan wayannan mutanen, wa inda alladhina amanu, ko fushin masu imani ya tabbata ya girma kan wayannan mutanen. Kazalika yatba'u Allahu ala kulli qalbi mutakabbirin jabbar. Haka Ubangiji yake toshe ya dode zuciyar dukkan wani mutumin da yake mai cikakken girman kai kuma mai jiji da kan isa. Haka Allah yake toshe zuciyarsa, girman kan da jiji da kan, sai ya hana shi bin abin da zai amfane shi duniya da lahira. Ya ci gaba da cewa wa qala allazi amana ya qaumi tabi'uni ahadikum sabilar rashad. Yace ya ku mutane na, ku bi ni. Anan malamai suka ce ya fito ƙarar ya ga musu cewa shi ya musulunta, abin da zai faru ya faru. Dan cewa yake ma yanzu a bi shi, a fara yake wannan wa'azin fa. Annabi Musa yana can gida, shi ana masa wa'azi a nan. Yace ya mutane na, ku bi ni, ahadikum sabilar rashad, zan shiryar da ku zuwa ga tafarkin shiriya. Ya qaumi, ya ce ya ku mutane na, innama hadhihi alhayatud dunya mata'un. Wannan rayuwar duniyan dan jin daɗi ne kaɗan fa, walil akhirati hiya darul qarar, lahira shine gidan dawwama da jin daɗin shi baya yankewa. Misal Usaimin yake cewa ka auna jin daɗin duniyan nan. Jin daɗin duniyan nan yayi kama da mafarki ne. Malam Sani, ka gane wannan karatun? Jin daɗin duniyan nan ya fi kamanceceniya da mafarki. Yanzu idan misali kai mafarki an kawo maka abinci da farfesu da kayan ciki da kaza da kifi da waye, a lokacin da kake mafarkin kana cin wannan abinci zaka na ganin kamar da gaske ne ba? Ai ba za ka san mafarki kake ba, zaka na ganin kamar da gaske ne. Amma lokacin da ka farka akwai daɗin abin a bakinka, akwai ƙoshin a cikinka, to lokacin da ka zauna ka ci a zahiri ma daɗin na iya lokaci ne da ka gama ci daɗin ya tafi. Kun yarda? Daɗin ɗan ƙanƙani ne, kuma sannan daɗin mai limitation ne, yana da iyaka. Dan akwai abin da koda yana gaban ka baka isa ka wuce gejin cikin ka ba. Idan ka ci kifi ƙwaya huɗu biyar manya, in ma kai Allah ya yi kan masha Allah kana da ci da yawa. Malam Hassan, duk daɗin wallahi sai ka bari. Ɗan kaɗan ne. Kuma sannan lokacin da wannan abin da ka ci mafi daɗin ya je zai fita ya ka toshe hanci in ba sa'a ba. Haka ne? Da haka rayuwar duniyar gaba ɗayanta kamar yadda ka san mafarki haka take. Duk abin da muka yi jiya kafin mu kwanta bacci, in yanzu kana tuno shi sai kana ganin kamar wani mafarki kai yanzu ka farka. To shi yasa yake cewa rayuwar duniya mata ɗan jin daɗi ne kaɗan.
Ita lahira ita ce gidan dawwama. Man amila sayyi'atan fala yujza illa mithlaha. Sai yake ƙoƙarin nuna musu karamcin Allah. Duk girman laifin Fir'auna, laifin da yawa Allah, Allah madaukin sarki zai saka masa ne gwargwadon iya yawan laifin. Addinin musulunci yana da wani karamcin da idan kai laifi a cikinsa, iya laifin za a saka maka. An gane? Haka manzo Allah ya faɗa mana a hadisin da ke cikin Sahih Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkan mutumin da ya aikata zunubi ƙwaya ɗaya, za a rubuta masa zunubi ƙwaya ɗaya ne. Amma idan ka aikata aikin lada, man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Amma idan ka aikata aikin ƙwarai, za a baka lada ne irin ninkinsa guda 10. To shine a nan yake ce musu duk wanda ya aikata mummunan aiki za a saka masa ne da kwatankwacinta. Wa man amila salihan min dhakarin aw untha, wanda ya aikata kyakkyawan aiki namiji ne shi ko mace ne, wa huwa mu'minun, sharadin ya zanto mu'mini, fa ulaika yadkhuluna aljanna, irin wannan tawagar za su shiga aljanna, yurzaquna fiha bighairi hisab, Allah zai azurta su a cikin gidan aljanna babu lissafi, dan gidan aljanna ba gidan duniya ba ne. Yace wa ya qaumi, ya ce ya ku mutane na, ka ji wa'azi fa me ratsa zuciya, mali ad'ukum ila najati wa tad'unani ila an-nar, wai me ya faru ne ina kiran ku zuwa ga tsira tsira, ko kuma kuna kira na zuwa ga wuta. Tad'unani li akfura billah, kuna ta kira na in kafirce wa Allah, wa ushrika bihi, in masa tarayya da wani wajen bauta, ma laysa li bihi ilm, abin da ba ni da ilimi a kansa, wa ana ad'ukum lil aziz al Ghaffar, ni kuma ina kiran ku zuwa ga bautar mabuwayi mai yawan gafarar zunubai. Duk girman laifin Fir'auna, in yanzu ka furta kalmar shahada, wallahi duk laifinka Allah masarki ya yafi baka. Al-islamu yajibu ma qablahu. La jarama, babu makawa, annama tad'unani ilaihi laysa lahu da'watun fid dunya wala fil akhirah. Abinda kuke kira na an bauta masa ɗin nan ba abin kira ba ne a duniya da lahira, kinan ba abin da ya kamata a bauta masa ba ne, ba zai maka amfani ba a duniya da lahira. Wa anna maraddana ila Allah, makomar mu tana ga Allah. Wa annal musrifina hum ashabun nar, mabarnata masu Allah sarki shirka su ne tawagar yan wuta. Kenan Fir'auna idan baka to ba kana cikin tawagar yan wuta. Amma idan yanzu kun ƙi ji, fa satadhkuruna ma aqulu lakum, wallahi tallahi za ku tuna da irin wannan abin da nake gaya muku a wannan gurbin a ranar kiyama. Wa ufawidu amri ila Allah, al'amari na na maida shi gaba ɗaya zuwa ga Allah. Inna Allaha basirun bil ibad, abin da muke yanzu a nan gaba ɗaya Allah yana kallon mu gaba ɗaya, ya san me muke yi. Da haka ranar kiyama za ku gane cewa wane ya gaya mana magana, da ma mun ji ai da mun tsira. To mutanen Fir'auna sun ƙi ji. Allah maɗaukin sarki ya halakar da mutanen Fir'auna kamar da muka sani. Annan Musa ya tafi da tawagarsa, sun yi plan za su kashe annan Musa da Banu Isra'ilawa. Sai annan Musa Ubangiji ya mashi umarni ya tsallaka teku. Da ya ji tsallaka teku, Fir'auna da yake wawa ne, sakarai soko shashasha ne. Ta yaya mutum zai yi abu da ka yana da wasu special powers, kai ba ka da wannan powers ɗin kuma ka ce za ka yi? Ai akwai abin da a yanzu ma ka san idan wani ya yi ya samu kuɗi, kai bugu za ka ci. Akwai abin da ka san wani zai yi ya tsira, wallahi kai ba za ka fara ba. Akwai abin da ka san ya fi ƙarfin ka yi. Don haka Allah Fir'auna da ya tafi, ya ba Annabi Musa, Annabi Musa ya bigi teku da sandarsa, teku ya tsage gida biyu, wajen ya shanye har ya bushe. Annabi Musa ya wuce da mutanensa. Fir'auna shi ma sai ya zo ya ce mushi mu bayan su. Kaga a matsayin shi na shi Allah da sai ya ce ruwa sake haɗuwa, ruwa sai a sai ya ce to ruwa dare, sai ya dare sai shi kuci. Amma ba wawanci ba, wani wanda kuke rigima da shi ya buɗe hanya kuma kai ka biyo hanyar? Na'am? Wauta mana. Fi sabilillahi fa.
Ya zo wato daga baya ya zo ya soki mutanen Annabi Musa da ya ga tsanani kenan.
Ya ba su da ya ji wahala. Da ya ji wahala. Kafin Allah ya halakar da shi, wani case ya faru tsakanin shi da matarsa. Dama ka san in ba ku manta ba, sati 3 da ya wuce baya mun yi magana lokacin da aka kawo Annabi Musa a akwati. Tace qurratu ayn li Walak suka ce wannan ai yaron san ido ne da kai, la taqtuluhu, kada ka kashe shi, asa in yanfa'ana, zai yi wa Allah ya amfani ita kuma gashi ya amfani ta, aunar taqidahu waladan, kuma riƙe shi a matsayin da, wa hum la yash'urun, bas sani ba, ita zai mata amfani tabbas, amma shi ko Fir'auna sadiyan halakar sani. To ita matar lokacin da ta musulunta bayan annabi Musa ya dawo daga birnin Madiyana, ya zo yana da awar addinin musulunci, da ta musulunta Fir'auna yayi ta koma bautar shi, tace ba ta koma ba. Ya ina kallon abin da ya dace in je ina wauta, ba zan yi ba. Yayi ta kiyarda. Alqasim ibn Abi Bazza yake cewa lokacin da aka fara fafatawa tsakanin Annabi Musa da Fir'auna, sai take tambaya waye nasara. A lokacin da ƙarshe Allah ya ce to su janye, dan an fara gwabza yaƙi a bakin gabar tekun Masar. To shine daga baya Allah ya buɗa musu hanya, ya ce Annabi Musa ya bigi sandarsa, ruwa zai buɗe su samu su tsira, saboda an kawo sojoji masu yawa suna su halakar da Annabi Musa da Fir'auna, Annabi Musa da Annabi Harun. To shine matarsa a lokacin tana tambaya wa yake nasara, sai a ce mata ai Annabi Musa Annabi Harun ne, sai ta yi murna. To shine sai ake ga Fir'auna cewa ga abin da matarka take, sai ya ce to shikenan, tana ina? Sai aka ce ai tana can cikin gari. Ya ce a ɗauke ta a jefa ta cikin rijiya. Aka jefa ta a cikin wani rami. Ya ce a samu dutse mafi girma a jefa a kanta. Ibn Abi Alqasim ibn Abi Bazza ya ce haka aka tura mata wannan dutsen a kanta. Lokacin ta hango dutsen ya taho, ta tabbatar da yanzu halaka za ta yi, sai ta ce rabbi ibn li indaka baitan fil janna. Ta ce ya Allah ina roƙonka gina min gida a aljanna. An zayiranta ma dutsen ya zo, da haka sai ya samu gangan jikin da babu rai. Ita dutsen bai zanto mata ma azaba ba ma, dan an ma zariranta kafin dutsen ya iso. Suleiman yake cewa Fir'auna ya sa ta a rana akan dutse, ta sha wuya ƙwarai da gaske, kafin daga baya ya zo ya kashe ta. Abil Aliya yake cewa Fir'auna da ake ce masa Fir'auna dhil autad, Fir'auna ma abocin turakai, mun san turaku turki, ya zo ya samu matar sai ya ce ta koma bautar shi, ta ce a'a haba, ta ina kuma, ai forward ever backward never. Ta ce ya ina kallon tsira zan zo in fara bautar mutum wadda kar ka manta ba ni matar ka ce. Ko gangana karatun? Akwai wanda ya san ka sani sama da sanin da matar ka ta ma? In kai Allah ne ai ni ya kamata fi kowa sani. A'a, in kai ba Allah ba ne ni ya fi kamata, ya fi abba me baka dariya? In kai Allah ne ni ya fi kamata in fi kowa sani kai Allah ne ai. Tunda a yanda kake zuwa mun, inda zaka ji wa wani a irin yanayin da kake zuwa mun, daure ka za a kai ka Federal Locus. Ko kun gane karatun? In yanzu a yanayin da namiji yake zuwa wa matarsa, in zai zo wani mutum a yanayin wannan yanayin, daure shi za a kai shi a kai sakatik a ce ba lafiya. Ko yanzu zaka fito a layi a irin yadda kake yanayin da kake zuwa iyalinka, ai daure ka za a yi. Zamu ce jama'a wani fa ina ga abun ba lafiya, sanyi ne dan hura, a dan kama shi a daure. Kuma ni na sani kai ka sani, mene ban sani ba, duk abin da nake a matsayin mutum kai ma kana yi. Fafutuka miki Allah ya ba mu ɗa, roƙo miki Allah ba mu ɗa. In kai Allah ya ce na zaka roƙi wani Allah ya baka ɗa. Rashin ɗa ya sa mu a damuwa da ni da kai. Shekara aru aru muna roƙon Allah ya ba mu ɗa bai ba mu ba. In kai Allah ne bai sa baka ba kanka ɗa ba. Ko kun gane kuwa? Idan fitsari banza ne. Da aka ta ina zaka ce min kai Allah ne? Sai sa ya ce to tunda abin haka ne, a ɗaure kafafuwanta guda biyu. Aka ɗaure kafarta ɗaya a jikin wannan tirkin, aka haɗa aka ɗaure, ya ce a ja ta sai an haɗa kafarta da wannan tirkin. Wallahi ya sa askarawa suka dinga jan kafarta ta tsakiya ta fara tsagewa. A lokacin take cewa rabbi ibn li indaka baitan fil janna. Tace ya Allah ka gina min gida a aljanna. Aka ɗauko gidanta sukutum na aljanna aka kawo mata gabanta. Tana kallon gidan bata ma sai aka cire ranta ba ma, saboda kyan gidan ya riga ya ɗauke ta. Sannan kuma ta roƙi maƙwabtaka da Allah a gidan aljanna, rabbi ibn li indaka baitan fil janna. Allah ka gina min gida a wajenka a gidan aljanna, a cikin gidan aljanna. Daga ta nemi maƙwabtaka da Allah. Shi yasa Allah ya ba mu labari akan imaninta, har ya buga misali ga mu'mini ta cikin suratul Tahrim aya ta 11, wa daraballahu mathalan lil ladina amanu imra'ata fir'aun. Allah ya buga wa mu'minai misali Abin ɗaukan darasi da izina game da abin da ya faru da kissan matar Fir'auna, idh qalat rabbi ibn li indaka baytan fil janna, a lokacin da take cewa ya Allah ka gina min gida a wajenka a gidan aljanna, wa najjini min fir'auna wa amalihi, sannan ya Allah ka tseratar da ni daga fir'auna da kuma mummunan aikin fir'auna na shirka, wa najjini min alqawmi zalimin, Allah ka tseratar da ni daga mutanen da suke azzalimai. Imam al-Qushairi yake cewa a nan Asiya ta ba mu wani darasi. In dai kana so ka yi zaman lafiya a gidan da kake rayuwa tun a duniya, ka daure ka nemi makwabci. Kun gane karatun? Rabbi ibn li indaka, sai ta nemi aljiwar billah, ta nemi maƙwabtaka da Allah. Da haka sai ke cewa wannan darasi ne wadda har a duniya zama da makwabcin ƙwarai na daga cikin abin da ke sama mutum kwanciyar hankali a duniya. Allah ka sa mun dace. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum.